أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba ana bibiyar mu akan fasarsari na mafarki da kuma hikinkimu na magabata a cikin wannan feji namu mai tarin albarka na Darul Fikir TV. Kamar yadda aka saba, yau ma kuna tare da mu insha Allahu akan fassarar mafarki na sura ƙwaya ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma, wanda ita ce sura ta 5 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. In ka ɗauko Suratul Fatiha, Suratul Baƙara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa'i, sai kuma Suratul Ma'ida, to ita ce sura ta 6 insha Allahu, Suratul An'am. To alhamdulillahi, ita Suratul An'am, idan an yi mafarkinta, mai mafarkin Suratul An'am yake ɗauke da shi? To alhamdulillahi, malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin Suratul An'am, fassara mafarkin Suratul An'am yana ɗauke da abubuwa kamar guda 6. Na farko daga ciki, alama ce ta samun tsarki, alama ce ta samun tsarkin imani, ma'ana alama ce ta samun imani, alama ce ta ƙaruwar imani a cikin rayuwar musulmi idan ya yi. Don haka idan mutum ya yi mafarki yana karanta Suratul An'am, wannan mafarki ne mai kyau, alhamdulillahi. Mafarkin yana nuni zuwa ga cewa shi wannan mai mafarki, insha Allahumma rabbi, a imaninsa zai ƙaru, imaninsa zai samu tsarki, imaninsa zai samu ci gaba, ma'ana zai aikata wasu abubuwa wanda suke Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su, zai aikata wasu abubuwa wanda za su yarda da Allah, zai dinga yin wasu abubuwa wadda wannan abubuwan za su ƙara wa imaninsa ci gaba, za su ƙara wa imaninsa ƙarfi, zai samu tsarkin zuciya a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce abu na biyu da yake da mafarkin Suratul An'am take ɗauke da shi shine kariya daga fitina. Lokacin da ya zama mutum yana fuskantar wasu jarrabawa na rayuwa, ko wani bala'i, ko wani kunci, ko wani tashin hankali, sai kuma ya mafarkin gashi nan yana karanta Suratul An'am a cikin mafarki, ko ana karanta masa, ko kuma ya ji dai ana karanta ta bai san wa yake karanta ba, ko ya kunna yana sauraron ta daga kaset ko kuma handset ko wani abu makamancin haka. To in Allah ya yarda, karanta Suratul An'am ɗin nan yana ɗauke da bayanin cewar in Allah ya yarda ya sanya wa zuciyarsa ruwan sanyi cikin sauƙi. In Allah ya yarda, Allah zai kare shi daga wannan kunci ko tashin hankali ko damuwa ko wannan fitina da al'umma suke fuskantarsa da ita, ko zaluntarsa da ake so za a yi. In Allah ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai tsare shi daga wannan yanayi da yake tsoron fadawa. Wannan shine insha Allahu. Abu na uku wanda Suratul An'am take ɗauke da shi shine a Suratul An'am duk wanda ya mafarkinta yana karanta ta, ko gatarin a buɗe a gabansa a takarda, ko kuma ana karanta masa ko yana karantawa, su mafarkinta yana nuni zuwa ga neman halal, neman halal. Insha Allahumma rabbi, in dai har mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul An'am ko ana karanta masa, in Allah ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi wajen ƙetare hanyoyin neman dukiya ta hanyar haram, zai ƙetare wasu hanyoyi na neman dukiya ta hanyar da Allah baya so, ma'ana dai zai nemi dukiya ta hanya halattacciyar hanya, zai nemi dukiya ta hanya irin wadda addini ya yarda da ita, zai nemi dukiya ta inda idan an je lahira tambayarsa ba za ta zama mai wahala ba, tambayar ba za ta zama masa bala'i ba. Don haka neman a fassarar mafarkin Karanta Suratul An'am ga ɗan kasuwa mai nema, to yana nuni ne zuwa ga wannan mafarki yana nuni zuwa ga samun dukiya ta hanya ta halal. Don haka sai mu dage da addu'a. Duk wanda ya mafarkin Suratul An'am, idan ɗan kasuwa ne ko mai nema, mafarkin yana nuni zuwa ga samun dukiya ta hanya ta halal. Insha Allahu sai mu dage da addu'a don Allah ya tabbatar da wannan mafarki. Sannan abu na huɗu da yake cikin fassarar mafarkin Suratul An'am shine Suratul An'am idan an yi mafarkinta tana nuni ne zuwa ga yawaituwar arziki da kuma yawaituwar albarka. Don haka duk lokacin da ya zama mutum mai nema ne ya yi mafarkin gashi nan yana karanta Suratul An'am, to shi kan alhamdulillahi kakarsa ta yanke saƙa, sai ya dage da addu'a. Ana nuna masa in Allah ya yarda arzikinsa zai yawaita, arzikinsa zai bunƙasa, arzikinsa zai ci gaba, sannan kuma rayuwarsa za ta zama mai albarka a cikin rayuwarsa. Haka nan musamman malami, idan har ya zama ya yi mafarkin yana karanta Suratul An'am, to yana nuni ne zuwa ga wannan malamin insha Allahu rabbi a rayuwarsa za ta zama ci gaba a cikin al'umma, rayuwarsa za ta zama ɗaukakar al'umma, rayuwarsa za ta zama ta haɓaka tattalin arzikin al'umma da tunaninsu da rayuwarsu da wasu abubuwa wadda suka dace. Don haka rayuwarsa za ta zama albarka sosai insha Allahu. Abu na biyar da Suratul An'am take ɗauke da shi idan an yi mafarkinta, a mafarkinta yana nuni a zuwa ga shi wannan mai mafarki insha Allahu rabbi zai sami tsawon rai, ma'ana zai samu tsawon rai a cikin rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala zai tsawaita masa kwana, sannan kuma zai yalwata masa arziki, zai samu ci gaba a cikin rayuwarsa. Don haka ita mafarkinta dukka za mu gani alheri take ɗauke da shi insha Allahu. Sannan idan har ya zama mutum yana ta ɗan cikin wani yanayi ne ko yana neman wani abu, idan abin ya samu sai ya ƙare da wuri na kuɗi ko wani abu, to shi wannan insha Allahu rabbi idan ya yi mafarkin yana karanta Suratul An'am, abu na shida kenan, mafarkin Suratul An'am yana ɗauke da yawantuwar ni'ima, yawaituwar ni'ima. Allah subhanahu wa ta'ala zai yawaita masa ni'ima, Allah zai cika rayuwarsa da ni'ima, Allah zai haɓaka rayuwarsa ta zama cike da ni'ima da walwala da arziki da abubuwa na jin daɗi ba tare da tashin hankali ba. Don haka shi mafarkin Suratul An'am gaba ɗaya wannan abubuwa ƙwaya shida ɗin da muka faɗa za a gani in Allah ya yarda abubuwa ne wadda dukkan mutane kowa da kowa zai yi burin ya zama ya same su. Don haka wannan mafarki ne mai alkhairi, mafarki ne mai daraja, mafarki ne wadda kowa zai so ya mafarkinsa, kowa zai so ya irin wannan mafarki. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Muna roƙo ga duk wanda ya bibi wannan bidiyo zuwa ƙarshensa, kada ku manta da yi mana comment da sallallahu alaihi wa sallama da mu samu albarkar wannan salati da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.